Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lalle kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja da suke fuskanto mu kwanuka ne da lallai babu kwanaki wanda suka kai su tsada cikin kwanukan shekara baki ɗaya. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da kwanaki 10 a farkon suratul Fajr, wal fajr wa layalin ashir. Da yawan malaman tafsiri tun daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zuwa tabi'ai sun fahimci cewa waɗannan kwanuka 10 da Allah ya rantsuwa da su, su ne kwanuka 10 na farkon watan Zulhijja, wato daga 1 ga watan Zulhijja zuwa har ranar 10 ga wata, wadda ake kiranta yawmun nahari ko kuma yawmul idi. Ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Sayyidina Abdullah ibn Abbas da Sayyidina Abdullah Ibn Umar da Sayyidina Jabir ibn Abdullah al-Ansari, duka hadisi ya zo daga gare su da ruwayoyin mabambanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi cewa babu kwanukan da Allah madaukakin sarki ya fi son a yi ayyukan alkhairi a cikin su ko a bauta masa, a masa ibada a cikin waɗannan kwanukan, musamman nawafilul khairi, kamar waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Saboda haka muna kira zuwa ga al'umma cewa lallai duk yadda za a yi, a kar mutum ya bari waɗannan kwanuka su zo masa su wuce haka empty ba tare da ya ribaci waɗannan kwanuka ba, tun daga ran 1 ga watan Zulhijja har zuwa ranar Arfa, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya keɓance ta da ambato cewa duk wanda ya azumce ta ranar 9 ga wata kenan na Zulhijja, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumci wannan ranan za a gafarta masa zunubin shekara 2. Saboda haka wanda Allah madaukakin sarki ya sanya ya samu tafiya aikin haji, to zai samu tsayuwan Arfa kenan, wadda kuma ranan gafaran zunubi ce, ranan yanta wuyaye ce, ranan yanta wato wanda suke ɗumbin wanda da Allah madaukakin sarki ya rubuta musu shiga wuta, to ranar yantarwa ce. Wanda kuma bai samu ya je aikin haji ba, to ya azumci wannan ranar. Sannan kuma waɗannan kwanuka 10 a raya su da ibadoji, musamman azumi da malamai suka yi magana, ba sai iya azumin ranar Arfa ba, tun daga 1 ga wata mutum ya samu dama ya azumci waɗannan kwanukan guda 8, kuma ya azumci ranar Arfa. Sannan kuma a raya daren da ibadoji da ayyukan alkhairi baki ɗaya. Ayyukan alkhairi wanda za su amfane ka shine nau'in ayyukan alkhairi na ibadoji da sauransu, da kuma nau'in ayyukan alkhairi wanda za su amfane ka kuma su amfani waninka, kamar yawaita sadaka, yawaita sadar da zumunci, yawaita yafiya, yawaita neman gafara, da duk nau'in abin da ya shafi ayyukan alkhairi ne cikin waɗannan kwanaki. Lallai in mutum ya yi su, to hakika zai amfana. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, kar mu bari waɗannan kwanaki su wuce ba tare da mun amfana ba, saboda waɗannan nasoshi kwanuka ne wanda bonus ne a rayuwarmu, wanda in suka riga suka wuce, to kuma sai mai yawan rai wanda Allah madaukakin sarki ya raya shi kenan zuwa shekara mai zuwa. Allah ya amfanar da mu da ayyukan da za mu gabatar cikin waɗannan kwanuka, kuma ya ba mu ikon gabatar da ayyuka kyawawa, kuma ya yafe mana kurakuranmu, ya yafe mana zunubanmu, ya ƙara mana kusanci da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.